تلخيص صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na shida shida. Za mu tashi a gabar da malam yake cewa tartilu alqira'a, rairaya karatu. Kusan da cewa alqur'ani idan ana karatu shi ana rairayawa, saboda Allah ya ce wa rattilil qur'ana tartila. Shi yasa ma ya ce wa sunnatu an yurattila alqur'ana tartila. Abinda as-sunna, idan mutum ya zo yana karatu qur'ani ya rairaya karatu rairayawa, la haddan wala ajala. La haddan, haddan yake ba hada, la haddan wala ajala, ba tare da sauri ba, shi da alhad, wala ajalan, ba tare da gaugawa ba, bal a qira'atan mufassaratan, zaka yi karatun ne karatu bayyananne. An fahimta? Karatu wanda yake a bayyane shi ne mufassaratan, harfan harfan, harafi na bin harafi, kowane harafi ka karanta shi yadda yake, ka fitar da shi yadda ya kamata. Wa yuzayyinu alquran, tun zaka ƙara ma qur'ani kawa da ado da sautihi da muryar shi. Wannan yana daga cikin ababen da ke sa mutane su ƙara jin daɗin qur'ani, idan kana da murya mai zaƙi mai daɗi. Wa yataghanna bihi, wa za ka yi waƙe da alƙur'ani, amma ba waƙe irin na 'yan kaɗe-kaɗe da rai ba, fi hududil ahkamil ma'rufa, za ka yi shi ne a cikin iyaka ko iyakoki na hukunce-hukunce waɗanda suke sanannu inda halin ilmi tajwid, a wajen malaman tajwid. Akwai wanda suke aza da aka ce a rairaye Qur'ani an ce ka yi shi ne kamar yadda masu kiɗe-kiɗe da rairaye ke waƙoƙinsu. A abinda ake nufi, ka karanta Qur'ani a bisa kan ƙa'idodin malaman tajwid. Inda akwai tarkiki kai tarkiki, inda akwai tafkhim kai tafkhim, inda aka idgham kai idgham, inda aka izhar kai izhar, inda aka ikhfa kai ikhfa. Wala yataghanna bihi, ba a rairaye Qur'ani a karanta shi alal alhad, a bisa kan muryoyi wanda ake karkatarwa, al-mubtada'a, wanda suke kirkirarru, irin wanda za ga irin 'yan tangimi ɗin da ke yi ko abin da ya kama da haka. Wala alal qawanin al-musiqiyya, ba a karanta Qur'ani a bisa kan tsarin kundin mawaka, tsarin kundi na mawaka, ba a karanta Qur'ani haka. To kun ga ashe Qur'ani kamar yadda Allah ya ga inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan, balarabi ne Qur'ani. To duk wanda zai karanta shi sai ya karanta shi a matsayin balarabin littafi. Kar ka zo kana karanta Qur'ani ka karanta shi da sautin Bahaushe, saboda ba Hausa bace kake. An fahimci wannan? Ko ka karanta shi da salon maganar Zabarmawa ko da salon maganar Buzaye. A Qur'ani balarabe ne. Ko da kai ba balarabe ba ne, to in ka zo sai ka karanta shi kan ƙa'idodin larabci. Duk da wayan su gani daga cikin jahilai sukan ji sukar ahlus sunna, su ce wai mutum ya shaƙe murya, kana so ka zama kamar balarabe. Abin da kake karantawa ne larabci. Amma yanzu kun ga Bahaushe in ya zo bai iya da dama cikin Hausawa da yake a Hausa babu kwa sai dai ɗa, sai ka ji mutum ya ce siraɗan lazina. Wannan ba wannan Hausa ce, ba larabci ba ne. Siraɗan lazina, wannan ba Hausa ba larabci ba ne, Hausa ce. Ba a karanta Qur'ani haka. Ko kuma fa, mutum bai iya cewa fa, sai dai ce fa. Fanfalaka fakana kulli birki. Wannan kuskure ne, ba larabci ba ne wannan. Wannan Hausa ce. To sai ka aje Hausarka da Fulatancinka da Zabarmancinka, in za ka karanta Qur'ani sai ka karanta shi da larabci. Wannan ita ce ka'ida. Al-fathu ala al-imam.
Wannan matsala da malam zai tattaunawa shine gyara ga liman. Idan sura ko wata aya ta rikice mai, to ana shar'anta a gyara. Sai dai wannan babi akwai masu guluwi, akwai masu jafa'i. Masu guluwi shi ne wanda zaka ga abu kaɗan ko muryar liman ta shaƙi ko sheɗashi ya tsaya sheɗa, to zaka ji wani ya fara gyara. Wannan kuskure. Ka bari sai ka tabbatar da cewa liman ya yi kuskure, ya gagara wucewa ne, to a lokacin sai ka gyara mishi. Sai yasa za ku ga musamman ga tarawihi ko ga qiyamul layli, kowa ma sai ga shi da Qur'ani. Ana shar'antawa ga mamu wanda yake koyi da liman an ya taqassada al-fatha ala al-imam, ya duhi gyara ga ainihin liman, wato ya zamanto za ka yi gyara ga liman a bisa kan a tsaka-tsakiya da adalci. An fahimta? Alƙasdu shi ne tsaka-tsakiya, ba guluwi ba jifa'i. Kahin ya in dai an tabbatar ya kuskura sai a yi gyara. Idan tajja alaihi fil qira'a, idan liman irtajja alaihi fil qira'a, in ya ainihin dawo maka wajen ya nemi ka gyara, wato in karatu ya rikice ma, an fahimta? Idan karatu ya rikice ma liman sai kai mashi gyara. Ar-ruku'u, yin ruku'i. Malai ce fa idza faraga min al-qira'a, idan mutum ya yi da karatu, idan ya yi da karatu, to abin da ke zuwa baya shine ruku'i. Shi yasa ce fa idza faraga min al-qira'a, idan liman ya yi da karatu ko mai sallah ya yi da karatu, sakata saktatan, sai ya yi shiru wani ɗan shiru latifatan wanda yake ƙarami ba mai yawa ba, bi miqdari ma ya taraddu ilayhi nafasu, da gwargwadon abin da zai sa shi ɗanka ta dawo daidai. Za ka ɗan yi shiru ta yadda shedarka ta dawo daidai, sai ta ya koma normal. To a lokacin sai ke kabbara kai. Summa bayan wannan, bayan ka shedarka ta dawo daidai, ta dawo ɗin nan daidai, yarfa'u yadayhi, sai mutum ka daga hannayenka biyu alal wujuhil mutaqaddima, za ka daga su gwargwadon fuskokin da muka yi maka bayani fil ihrami, a cikin kabbara harama, cewa ko daidai dai kunne ko daidai daidai kafada. Wa yukabbiru, mutum za ka yi kabbara, kabbara nan ta yi ruku'i, malai ce huwa wajibi, wannan wajibi ce. Kabbara a wajen zuwa ruku'i wajibi ce. Thumma bayan wannan yarka, mutum kai ruku'i. Idan kai ruku'i din za ka yi ruku'i bi miqdari ma tastaqirru mafasilu, za ka yi ruku'i da gwargwadon abin da gaɓoɓinka, almafasil, marabar gaɓoɓinka, wato inda gaba biyu ke haɗuwa, inda ke lankwasuwan nan da sauransu. To sai ka yi ruku'i sai kowane ya tabbata da kyau. Wa ya'khudhu kullu udwin ma'khadahu, kowace gaba ta kama wurinta da matsayarta. Sai ma da cewa hadha rukun, wannan kuma rukuni. Wato ba da kayi ruku'i zaka taso ba, a'a, zaka tsaya ka natsu, gaɓoɓinka su natsu, kowane kashi ya tabbata. Wannan shine ruku'i na shari'a. Amma abin da mutane ke yi da gaugawa, da mutum ya yi ruku'i ya taso, ruku'i ya taso, ruku'i ya taso, wani ma kai kace bai ma ruku'i ne. Wannan yana daga cikin kuskure. Shi yasa ruku'i yana da kaifiya da salo yadda ake yin shi a shari'a. Shi yasa sai malai ce kaifiyatu ruku'i, yaya ake yin ruku'i a ainihin sunna. Malai ce a cikin ruku'in nan wa yad'u yadayhi, mutum zaka aje hannayenka biyu ala rukbatayhi, kan kuwanka, ba yadda waɗansu suke aza hannaye ga kwabri ba ko kan cinya kan ka tattara, a'a, ana aza hannaye ne kan gwiwar kawar akan da ake dora. Wa yumakkinuha min rukbatayhi, zaka tabbatar da hannayen naka guda biyu a saman gwiwarka, hannayen su tabbata. An fahimta? Wa yufarriju baina asabi'ihi, kuma zaka buɗe yan yatsu, wato ba dunkulewa zaka yi ba haka, a zaka buɗe yan yatsunka, kamar yadda in zaka yamutsa wani abu ko zaka dama, ai sai ka buɗe yatsunka. To haka zaka buɗe yatsun ka riƙe gwiwarka, ta yadda in ka yi har haka zaka tabbata ruku'inka da sauransu. Yace ka annahu qabidun ala rukbatayhi, zaka bashe yan yatsunka kai ka ce kamar dai zaka shimƙe gwiwarka ce, shine qabid, mai shimƙewa kenan. Yace wa hada kullu wajib, wannan duka wajibi ne, saboda haka ya zo a sunna. Sannan ta ɓangaren bayanka, wa yamuddu dhahrahu, Za ka miƙe bayanka, wato in kana ruku'i baka tasowa sama kuma baka yi ƙasa. An fahimta? Walakin bai da zalika, sai dai za ka miƙe gadon bayanka ne. Wa yabsutuhu, ka shinhiɗa shi, hatta law subba alayhi al-ma'u lastaqarra, sai da ko ruwa aka zo aka zuba saman gadon bayanka za su iya zauna. Wannan shi ne ruku'i na sunna. Amma ga mutum ya yi ruku'i ya ɗago kai haka kamar an zura mai wani icce, wannan kuskure. Rashin cika ruku'i yakan bata ma sallar mutum gaba ɗaya. An fahimta? Malai cewa hada wajib wa huwa wajib, wannan bayan haka din wajibi ne. To wannan game da bayan ke, to kanka kuma ya zaka yi? Yace wala yakhfidu ra'sahu, mutum baka sunkuye kai a cikin ruku'i, baka sunkuye kanka ya kasa, wala yarfa'u, kuma baka dago shi sama, walakin sai dai yaj'aluhu musawiyan li dhahri, zaka daidaita bayanka da ainihin kanka, wato kanka zai bi. Idan misali kayi ruku'i haka ga kanka, baka sunkuya shi ya kasa, baka dago shi sama, sai dai ka bar shi ya bi yadda bayanka ya miƙe su yi tare. Wannan shine ruku'i wanda ya ainihin dace. Sannan kuma game da sukurwoyin hannayenka, gwiwar hannayenka, wa yuba'idu mirfaqaihi an jambayhi, wannan gwiwar hannunka guda biyu baka haɗe ta da haƙarƙarinka ko ka sa su da cikinka, a'a, za ka buɗewa ne ta yadda gwiwar hannunka tana nesa da awazunka da haƙarƙarinka. Wannan in cikin abin nan ne, sahu ne, to ba za ka buɗe sosai ba saboda kada ka cutar da wanda suke biyan ka. Za ka ɗan buɗe amma ta yadda hannayenka ba su matse ba ga wasunka da haƙarƙarinka, sannan kuma baka buɗe ba sosai ta yadda za ka cutar da wanda kuke yin sahu tare da shi. Ta haka duk wannan ana lura da shi. Wa yaqulu fi ruku'ihi, mutum yana faɗa ya ce a cikin ruku'in shi, subhana rabbiyal azim, za ka yi wannan thalatha marratin, su uku, aw akthara, ko abin da ya wuce wannan. Idan kaga yana daga cikin ababen da sunna ta zo da shi a cikin ruku'i ana yin addu'a. Daga cikin addu'o'i akwai subhana rabbiyal azim. Ƙarin wa bihamdihi bai tabbata ba, wa bihamdihi bai tabbata ba. An fahimta? Akwai wanda ba wannan ba kuma, irin su subuhul qudusun rabbul mala'ikati war ruh. An fahimta? Yawa. Sannan mala ya ce au akthara, kai so uku ko abin da ya wuce so uku. Sai mala ya ce taswiyatul arkan, daidaita rukunai. Mala ya ce min sunnati, na daga cikin sunna, an yusawwiya bainal arkani, mutum ka daidaita tsakanin rukunai fi tuli, a cikin tsawon, wato ruku'inka da tasowarka daga ruku'i, sujadarka, tasowarka daga sujada, zamanka tsakanin sujada, zaman tahiya da sauransu. Wannan ana son kusan tsawon su ya kusan zama ɗaya, saboda hadisi da ya tabbata a Bukhari da Muslim da wannan kun karanta shi a karatu Umda. Da haka fa yaj'alu ruku'ahu, mutum sai ya sanya ruku'in shi ya zamanto, wa qiyamahu, da tasowar da yake ba'da ruku'i, bayan ruku'i, wa sujudahu, da sujadarka, wa jilsatahu, da zaman da zaka yi bayna sajdatayn, tsakanin sujada guda biyu, waɗannan su zamanto qariban min sawa, tsawon su ya zamanto kusan guda ne. Tsawon ruku'inka da tasowa daga ruku'i, sujadarka, tasowa daga sujada, kusan tsawon ya zamanto guda ɗaya. An fahimta? Wala yajuzu an yaqra al-qur'ana, baya halatta mutum ya karanta qur'ani fi ruku'i, a cikin ruku'i, wala fi sujudi, ko cikin sujada. Idan mutum yana sujada ba a karanta qur'ani cikin sujada. Idan mutum yana ruku'i ba a karanta qur'ani a cikin ruku'i, saboda annabi ya ce ala inni nuhitu an aqra al-qur'ana sajidan aw raki'an. Allah ya hana ni in karanta qur'ani in yana cikin ruku'i ko yana cikin sujada. Amma addu'a wadda take cikin qur'ani, misali a cikin sujada sai ka ɗauko wata addu'a da ke cikin qur'ani sai ka yi, to kaga wannan addu'a kai ba qur'ani ka karanta. Kamar misali, rabbi ja'alni muqimas salata wa min dhurriyyati, ko kuma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana.
Qina azaban nar. In kai wannan ababin addu'a, rabbana la tuzigh qulubana, ko ka ƙara wani abu kai. Misali, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana. An fahimta ko abin da ya kama da wannan. Addu'o'i da ke cikin Qur'ani in ka karanta a babin yin addu'a, wannan bayani. Kun ga sujada yana daga cikin wuraren da ya kamata musulmi ya ba ta muhimmanci sosai. Idan ka zo kana sallah kai sujadan nan, ba inda za ka samu kusanci ga Allah kamar cikin sujada. Da haka annabi yake cewa a cikin sujada ku matsa, ku nace ku da addu'a. Fa qaminun an yustajaba lakum, ya dace Allah ya karɓa mu. Amma sai ga an bar addu'a cikin sujada, wanda nan ana karbanta da hadisin annabi, nassi ne nuna haka. Ko in ka yi tahiya kahin ka sallame, wannan wurin ba ana karɓar addu'a, hadisi ne nuna haka. Amma sai ga duk mun bar wannan, mun zo mun yi addu'o'i na bid'a wanda ba a karɓa. Ana ida sai zo za ce kul huwallahu kawa kaza, falaki da nasi kawa kaza, alam nashara ga walidan walidan mu, li ila fi kawa kaza. Wannan duk bai tabbata ba sunna. Kai abin da ya tabbata sunna ka huta. Malam sai ce al-i'tidal, daidaita karatu. Al-i'tidal, daidaituwa a cikin sallah, min ar-ruku'i, in ka taso daga ruku'i. Wato in ka taso daga ruku'i baka tazarci, a zaka tsaya ka tsayi tsaf, sai ka daidaitu da kyau, sannan sai ka ji sujada. Kun san da akwai wanda in ya taso daga ruku'i, taso wannan da yake wadan ya sha tuhar shi, amma idan da ba zai sha tuha da ba mamaki zai wuce. Wanda wannan kuskure, wanda wannan rukuni ne shi ba. Malai ce sun bayar fa'u sulbahu min ruku'i, sannan mutum ya dago bayan shi daga ruku'i. Wa hadha rukunu, tasowa daga ruku'i din rukuni ne daga cikin rukunin sallah, in ba a yi ba babu sallah. Wa yaqulu fi athna'i i'tidali, wa yaqulu fi athna'i i'tidali, a lokacin da mutum ya daidaita, a cikin daidaitar nan da yake bayan ruku'i, zai ce sami Allahu liman hamida, zai ce sami Allahu liman hamida. Malai cewa hada wajib, wannan ma faɗar shi wajibi ne. Za ka ce sami Allahu liman hamida, bayan wannan akwai addu'o'i da za ka ƙara, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wa yarfa'u yadayhi, mutum za ya daga hannayen shi inda li'tidal, a inda ya daidaita, a wurin daidaita ɗin nan. In ya taso daga rukuni za ka daga hannaye alal wujuhil mutaqaddima, a bisa kan irin yadda huskokin da dai suka gabata a cikin karatu da ya gabata wajen kabbara harama, na cewa ga inda ake kai hannayen ko ga lokacin da ake daga hannaye. Thumma yaqulu, sannan mutum ya qumu, ya tsayu, mu'tadilan, yana mai daidaituwa, mutma'innan, yana mai natsuwa. Al-i'tidalu da at-tamaniyatu ba guda ba ne. Al-i'tidalu shine ka tsaya ka daidaitu da kyau, tsayuwar daidaituwar ita ce i'tidal. Bayan ka daidaitu kuma ka natsu, wannan shine at-tamanina. Hatta ya'khudha kullu 'azmin ma akhadahu, har akai inda kowane kashi ya kama wurin shi, inda yake ya koma daidai. Sai malai cewa hada rukun, wannan rukuni ne. Wato idan baka daidaito bayan ka taso daga ruku'i, to ka lalata sallar kenan. Wa yaqulu fi hadha al-qiyam, a cikin wannan tsayuwar mutum zaka ce rabbana wa lakal hamd. Malai cewa hadha wajibu, yin haka wajibi ne ala kulli musallin, akan duk wani mai sallah. Wato kowa zai ce rabbana wa lakal hamd, walau kana mu'tamman, ko da ku yana ainihin matsayin mamu ne, fa innahu wirdul qiyam, dan cewa rabbana wa lakal hamdu shine wuridi da zikirin da ake bayan an tsayi an taso daga kuri. Amma tasmi'u, amma cewa sami Allahu liman hamida, fa wirdu li'tidal, shi wannan addu'a ce ta ka ainihin taso da daidaituwa. Wato tasowarka kana ɗagowa kana cewa sami Allahu liman hamida, daga tasowar sami Allahu liman hamida kana gama tsayuwa, ka gama sami Allahu liman hamida, aikin wannan ya ƙare a to mi zai biyo baya? Mi zai biyo baya a nan tsayan? Suka ce rabbana wa lakal hamd. Rabbana wa lakal hamd tana da siga guda huɗu. Kana iya cewa rabbana wa lakal hamd, kana iya cewa rabbana lakal hamd, Kana ya ce Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Wannan guda huɗu wanda kai yayi. Amma game da cewa rabbana wa lakal hamdu, mamu malamai sun tabbatar da wanda yake sallah shi kadai zai ce sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu. An fahimta? Amma in kana bayan liman, shin za ka ce rabbana wa lakal hamdu, ka ce sami Allahu liman hamida, ka ce rabbana wa lakal hamdu, duka biyu ko kuwa? Da annabi ya ce idan qala al-imamu sami Allahu liman hamida fa qulu rabbana wa lakal hamd. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, sai ce ku da kuke baya ku ce rabbana wa lakal hamd. To sai malamai suka yi saɓani. Wanda suka ce duk mai sallah yana cewa sami Allahu liman hamida, amma banda mamu, saboda shi mamu annabi ya raba mai aiki su da liman. Yace kai liman ka ce sami Allahu liman hamida, kai kuma mamu ka ce rabbana wa lakal hamd. Haka wadansu malamai suka fahimci wannan. Suka ce hadisin da ke cewa duk mai sallah idan yanzu yana sallah yana cewa sami Allahu liman hamida, suka ce wannan hadisin da ya ce mamu ya ce rabbana wa lakal hamd shi ke taksisin wancan. Wanda wannan shi ne mazhabar wasu malamai, su Ibn Usaymin duk wannan suke tarji. An fahimta? Hatta a mazhabar malikiya ko wannan kauli cewa al-ma'mum shi ke cewa rabbana wa lakal hamd. Amma ana Sheikh Albani da wasu malamai su suna ganin cewa mamu duka biyu zaka faɗa, zaka ce sami Allahu liman hamida, kuma zaka ce rabbana wa lakal hamd. An fahimci wannan? To a nan ƙasa kuma malam ya kawo ta mas'ala, ya ce wala yushra'u wad'u al-yadayn ihdahuma 'ala al-ukhra fi hadha al-qiyam li'adami wurudihi, wanzur in shi'ta al-basta fi al-asl. Malai ce wai in ka taso daga ruku'i, ai mun karanta a baya cewa kahin ruku'i ana rubuta, to in ka taso daga ruku'i kuma ya za a yi? Shine sai malai ce in aka taso daga ruku'i ba a rungume hannu, sakin hannuwa ake. Yace saboda me? Yace saboda ba hadisin da ya zo da wannan. Bara Sheikh Al-Albani ya zazafa akan wannan, ya ce bal hiya bid'atun dalala, ya ce bid'a ce kuma bata ce. Amma kuma sauran malaman mu na Hijaz, malaman sunna, su abin da suka tsaya akai shi ne cewa abin da as-sunna in ka taso daga ruku'i ka rungume hannu. Su Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen da makamantansu da akan wannan su. Ba ni mantawa an gitta Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen maganar Albani, aka ce me za ka ce game da wanda suke cewa rungume hannu bayan an taso daga sallah, bayan an taso daga ruku'i, bid'a ce dalala? Malai ce wannan maganar bata kamata ba, bai halatta baka siffanta yan uwanka da bid'a da dalala kan mas'ala ijtihadiyya da sauransu. Wannan yana ko cikin fatawar aqida ko fatawa arkanus sala na irin Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen. Tare da cewa shi Albaniwa ba masu yin ba ne ya ce ma ɗan bid'a, aikin ne siffanta da bid'a. Akwai bambanci tsakanin ababen nan guda. Yanzu zan iya cewa da aikin ka bid'a ne, amma kai ban ce ba dan bid'a. Kamar yanzu alqunutu a sallar asuba, ni abin da na gamsu da shi cikin maganganun malamai shi ne bid'a ce, ba ta da asuba. Amma duk wanda ke yi nake cewa dan bid'a, ba dole yake nake cewa dan bid'a. An fahimta? Saboda wanda ya yi ne kan ijtihadi, wanda mas'ala ce ijtihadiyya, ijtihadin kuma sa'ir, to shi a wajen shi kaga ba bid'a yake yi ba, shi a fahimtar shi. Ni kuma a fahimta ta me yake yi? Bid'a. To da haka sai in ce aikin bid'a ne, duk da shi ban bid'antar da shi, saboda yana da uzuri, shi ne yayi ne akan me? Ijtihadi. Haka mas'alar wuce raka'a 11 a tarawih ko qiyamul layl, Sheikh Al-Albani da wasu malamai su ce bid'a ce, sauran malamai su ce a ba bid'a ba ce. Wani su ce taqibi bid'a ne kamar irin su Albani, sauran malamai su ce a taqibi ba bid'a ba ce. Da haka irin waɗannan mas'aloli akwai saɓani a kansu. Abin da yake akan ɗalibin ilimi, ka yi bincike, wanda ka gamsu da shi ita ce magana mai ƙarfi, to sai ka aiki da wannan. Wanda yake wancan kana bayyana da cewa kai ba gamsu da wannan ba, amma shi baka bid'antar da shi. Tunda in ana badda a juna kan irin wannan matsalolin, to babu Ahlus sunna zai rige a duniya. Babu Ahlus sunna zai rige a duniya.
Yanzu kun ga su Usaimin da suke cewa in ka taso daga ruku'i za ka rungume hannu, sun kawo hujja ne da hadisin Sahal wanda yake cewa kanan nabi, annabi ya kasance yana runguma hannu a sallah. Ku ji da kyau, yana runguma hannu a sallah. Sai su Usaimin suka ce kenan cikin sallah ko ina ana rungume hannu, sai inda dalili ya nuna ba a rungume. Sai su ce da kayi kabbara me zai biyo baya? Rungume hannu. In ka yi rukuyi ba za ka rungume hannu saboda shari'a ta nuna inda za ka aje hannayenka. In ka taso daga rukuyi sai su ce sai ka rungume hannu, tunda cikin sallah na ba rungume hannu ake. An fahimta? In kai sujada sai su ce ba za ka rungume hannu saboda shari'a ta nuna inda za ka aje hannayenka. In ka taso daga sujada ba za ka rungume saboda ta nuna inda za ka aje hannayenka. Da sai suka ce tsakanin ruku'i da sujada in an taso, to wannan nan ma rungume hannu ake. Shi da kanshi a Sheikh Al-Albani yake cewa da zai yi sallah bayan Bin Baz, tunda shi yana rungume hannu, ya ce da zai yi koyi da shi, shi ma ya rungume hannu. Shi da kanshi Albani ya kai cewa saboda me? Kore saɓani, al-khilafu sharrun kullu. Yace da zai yi sallah bayan Bin Baz ya gan shi ya rungume hannu, ya ce to shi ma haka zai, tare da cewa bai yadda da wannan ba. Kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya yi sallah ne raka'a huɗu a Mina tare da Uthman, tare da cewa bai yadda da wannan ba. Akwai Miftahu Ta'sil, Miftahu Ta'sil wanda Taqiyuddin al-Hilali ko shi ne ko dali ko takdimi ne dalibin shi na manta. Akwai wani malami Abdul Qadir, shi ya takhrijin shi. To a cikin takhrijin yake kawo wannan magana, yake cewa Sheikh Al-Albani ya kai haka, cewa da zai bi Ibn Baz sallah in ya taso daga ruku'i ya rungume hannu, to shi ma zai rungume hannu. Kun ga haka malaman sunna suke, haka masu ilimi suke. In ga mutum kan mas'ala ijtihadiyya yana tada jijiyoyin wuya, yana bid'antar da kai, yana jahiltar da kai, yana hidda ka sunna, yana kauracewa, yana kulla wala'i da bala'i, to wannan bai san me ya ce sunna, bai kwankwaɗi ilimi ba, ya ɗanɗana ne. An fahimci wannan? Kun san wanda ya ɗanɗana miya bai san daɗin ta ba, amma wanda ya shata da kyau to shi zai gaya ma roman da ke ciki. Yawwa, shi yasa ba mai girmama mai ilimi sai wanda yake da ilimi. Wanda ya san ilimi, menene ilimi, ya yi kowa sanin darajar malamai. Wanda bai yi karatu ba za ka yana girmamar da malamai, amma bai san hakikanin girman su. Amma wanda ya san menene ilimi shi ne ya sanin girman malamai. An fahimci wannan ko? Yawwa. To bayan haka sai mas'ala ta gaba, malai ce wa yusawwi baina hadha al-qiyami war ruku'i fi tuli kama taqaddama. Tsayuwar da mutum zaka yi bayan ka taso daga ruku'i, malai ce to wa yusawwi, mutum zaka daidaitawa baina hadha al-qiyam, tsakanin tsayuwar da ake bayan ruku'i, war ruku'i da kuma ruku'i din, fi tuli, tsawon su zamanto ɗaya, kama taqaddama, kamar yadda bayani ya gabata. Wato in ka yi kamar misali minti 1 a cikin ruku'i, to in ka taso daga ruku'i nan ma ka yi minti 1. An fahimci wannan? Wannan shi ne abin da malai yake. Sannan wani zai iya cewa to tsakanin ruku'i da sujada, wato ya taso daga ruku'i cikin tsayuwa, addu'o'in ba su da tsawo. Za mu ce akwai addu'o'i masu tsawo. In ka karanta asalin wannan littafi za ka ga akwai addu'o'i wanda ba rabbana wa lakal hamdu kadai ba, akwai su hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, akwai duriya ma akan haka. To baya ga sai malai ce as-sujud, hukuncin sujada. Malai ya ce thumma yaqul, sannan mai sallah zai ce Allahu akbar wujuban, a babin wajibi. Wannan su matsalolin nan da malai ke cewa wajibi ne, wajibi ne, ba da nan tsaya ina tattauna hukuncin su, saboda malai ya riga ya ga hukunci. To kuma da yake littafin takaitacce ne, ba mu so mu shigar da tattaunawar fiqh a ciki. Walla akwai abubuwan da malai ya kawo wanda ba lalle ba ne zaman to muna muwafaka da shi kan cewa wajibi. To amma tunda ba fiqhul muqarin ba ne ake yi, matanin ne ake so mutane su iya, to wannan sai mu ɗauki maganganun da malai yake cewa. Walla kun ga misali a Malikiya, su duk wata kabbara da ba ta farilla ba ce hukuncin ta wajen su sunna ce. An fahimta? Amma kuma shi malai yana cewa wajib wajib ai ko. Thumma yaqulu, idan mutum zaka sujada zaka ce Allahu akbar, malai ce wujuban, a babin wajibci. To sannan mu fahimta ita kabbara ko da yaushe Kana barin wani rukuni kana shiga wani rukuni ake fara, kana isa ga rukunin ta kare. Idan kana tsaye ne, kana fara kabbara ne Allahu akbar, kana kai ƙasa to ta kare. Ba wai sai ka zo ka yi sujada ba, cikin sujada ka gama kai ƙasa sannan ka ce Allahu akbar, wannan kuskure. Bal waɗansu malamai ba suna cewa sallar ka ta ɓaci. Ina kamar kana tsaye ka ƙi yin kabbara sai da ka zo ka isa, sai da gabobinka suka tabbata ka sannan ka kabbara, wannan kuskure. Haka in za ka tasowa, kana tasowa kana fara kabbara, kana sama ta ƙare. In za ka je ruku'i, kana fara kabbara kana isa ga ruku'i, kana gama isa kabbara na ƙare. Sami Allahu liman hamida, kana ɗagowa kana yin ta, kana gama tsayawa ta ƙare. To haka dukkan sauran salloli yake. Malin ce wa yarfa'u yadayhi ahyanan, sannan mutum yana daga hannayen shi a waɗansu lokaci. In za ka je sujada kana daga hannu, amma ba kullum ba. Wani lokaci ka daga, wani lokaci kuma kabbara kawai za ka yi, za ka daga. Kun san kabbara a cikin sallah, wuraren da ake daga hannaye wuri nawa ya kare? Wuri na farko wajen kabbara harama, wuri na biyu a wajen ruku'i, wuri na uku tasowa daga ruku'i, wuri na huɗu tasowa daga zaman tahiya. Waɗannan wurare guda huɗu daga hannu ya fi ƙarfi saboda dukkan sauran wurare. Duk inda ba waɗannan wurare guda huɗu ba, to wani lokaci ana daga hannu, wani lokaci ba a daga. Waɗannan wurare guda huɗu su ne asuli wajen daga hannaye a cikin sallah. Duk inda ba nan ba, to ba kullum ake daga ba. Za ka je sujada, wani lokaci ka daga, wani lokaci ka daga. In ka taso daga sujada, wani lokaci ka daga, wani lokaci ba za ka daga. Ka gama zaman da ke tsakanin sujada guda biyu, za ka je ka sujada ta biyu, wani lokaci ana ɗagawa, wani lokaci ba a ɗaga. An fahimta? Malam sun ce al-khururu ala al-yadayn, gangarawa ka je kai sujada akan hannayenka. Nan ma wata matsala ce sabuwa. Idan za ka je sujada, shin hannayenka kake rigai ajewa ƙasa sannan guwanka su zo baya, su zo daga baya, ko kuwa a'a da guwanka kake rigai durƙusawa ka aje guwanka sannan daga baya ka aje hannayenka? Ibn al-Qayyim rahimahullah a cikin Zadul Ma'ad ya yi difa'i sosai ga maganar da ke cewa da guwai ake fara tafiya. Kuma malaman Hijaz da yawa, su Ibn Baz da makamantansu, su Ibn Uthaymeen da makamantansu, duk suna ganin cewa guwai ake fara kai. Sai dai abin da ar magana sahihiya, hadithin sahihin yadda yake game da Sheikh Albani ya takhrijin shi, shi da Allah ya ke rigai gabata sannan guwai su. Wannan zai ce magana sahihiya. An fahimci wannan? Da haka in ka zo ka ga wani yana tafiya da guwai, to gini kan wancan magana ce wanda hakika da al'amari ba ta da ƙarfi. Abinda sahihi shine ka fara kai hannayenka. Malai ce kun bai yakhiru, sannan mutum ka afka ka fada ila sujudi zuwa sujada ala yadayhi akan hannayen shi guda biyu. Ya da'u kuma, mutum zai fara aje hannayen shi guda biyu qabla rukbatayhi, kayan gwiwar shi guda biyu. Yace bi hada, da yin haka ne amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan ne umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa huwa thabitu anhu, kuma shi ne ma ya tabbata daga Annabi min fi'lihi, daga aikin shi alaihi salatu wasallam. Kina ba bai biyu suka haɗu haka Annabi ya ce ayi, kuma shi ma haka yi. Wanda su sun Ibn Qayyim suna ganin cewa kamar hadisin maqlubi ne, wanda wannan ba sahihi ba ne. Wa naha 'an tashabbuh, Annabi ya hana mutum ka kamantar da kanka bi burukil ba'ir, ka gurwana yadda raƙumi ke gurwanawa. Wa huwa, shi raƙumi din, innama yakhiru, shi yana gurwanawa ne ala rukbatayhi, wa akan kuwan shi guda biyu, allatayi, wanda su guwan na raƙumi guda biyu kuma su biyu ɗin nan fi muqaddimatayhi, su ne ke a gaban shi. Allataini, wanda su biyu ɗin nan kuma su ɗin nan fi muqaddimatayhi suna gaban shi. Ku duba in raƙumi zai durƙusa, ai za ku ga sai ya tankwasa har ƙafafun nashi na gaba ɗin nan guda biyu, sai ya tankwasa, sai ya ashe kuwa, sannan sai ya durƙusa. To Sheikh Albani ya ce wannan ita ce fassarar hadisi. An fahimci wannan? Wannan ita ce fassarar hadisi. Cewa guwan shi guda biyu na gaban nan su yake fara durƙusa. To kai kuma an ce kada kai haka. Kenan me za ka fara yi? Ka fara aje hannayenka. Ka fara aje hannayenka. Wannan ita ce fassara sahihiya. Dan ko kan durƙusar raƙumin sai da malamai ko suka tattauna. To ba da so mu shiga wannan. Amma dai a zahiri ka ga raƙumi zai durƙusa, me yake fara yi? Waɗannan ƙafafun na gaba su yake tankwasawa sai ya aje guwansu. To haka aka ce kada kai. An fahimci wannan? Amma sai ka ji wani ya ce a su waɗannan ƙafafun na gaba su ne guwan shi, na bayan su ne a hannaye. Ko kuwa wani ya ce a na bayan, na gaban su ne hannaye, na bayan su ne guwan shi. Da haka sai ya ce raƙumi ne yake fara ashewa? Ƙafafun shi na gaba ko? To sai ce kenan hannaye ne yake fara ashewa. An fahimta? Ƙafafun shi na baya su ne guwan. Sai ce kenan kaga raƙumi hannu yake fara ashewa, sannan daga baya yake guwan shi. To an ce kar ka koyi da shi gini kan wannan, in ka zo sujada kar ka fara ajiye hannayenka, to ka ajiye guwanka. Su kuma haka suke fassara hadisi. Kun fahimci wannan? Wani lokaci za ka ko fassara hadisin malamai suna da saɓani a kai. Duk wannan me yake nuna mana? Yana nuna ababe ne kamar haka. Na ɗaya, wallahi sunna tana buƙatar karatu. Sunna ba hayaniya ba ce. Sunna ba wai shi ne kawai kai ta kuwa ba. Sunna tana buƙatar ilimi, karatu madarar shi, kuma ba na sama-sama ba. Ba wai ka ɗauki littafi guda rak ka karanto ka ga wata matsala ba, ka zo ka sha mata duniya ne. Alhali matsalan nan ba mamaki akwai maganganun malamai guda 40 a kanta. Ba mamaki malamai sun yi tafsiri mai yawa a kanta, kai baka ma leko ba, amma kana ka hayaniya. Sannan abu na biyu, wannan ya nuna ɗalibin ilimi dole sai ya bambance tsakanin al-masail al-usuliyya da al-masail al-ijtihadiyya. Akwai mas'aloli wanda su asuli ne, Ahlus sunna suna ittifaqi akan su, ba saɓani. Usulul aqida, usulul iman, an fahimta, usulul manhaj, waɗannan Ahlus sunna suna ittifaqi akai. Idan mutum ka saba ma asuli guda, to zaka yi ta sunna. Amma al-masail al-ijtihadiyya al-far'iyya, wanda akwai ijtihadin malamai akai, wanda ba a cin shuna a kansu. Kowa ya gayi abin da ya gamsu da shi, ka kawo hujjarka, masu saurare su ɗauki wanda suka gamsu. Wa illa annabi zai yi magana, maganar ta annabi guda dai, amma sai ka sabanin malamai wajen fahimtar sun yi saɓani. Yanzu kamar wannan urugul ba'i, kaji wani ya ce guwan su ne hannayen shi na gaba, wani kuma ya ce ba haka ba. Tun a zamanin annabi kuma akwai wannan, annabi zai yi magana sahabbai su fahimce ta da fahimta ba musha ba. Kada kowa ya yi sallah sai a Banu Quraiza. An gama yaƙin Uhud, annabi ya ce kar kowa ya aje makamai, kada kowa ya yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Shikenan aka tashi, ana kan hanya sai lokacin la'asar ya, sai waɗansu suka ce a tsaya a yi sallah, waɗansu suka ce kai, annabi ya ce kada a yi la'asar sai an zo Banu Quraiza, kuku ce nan za a yi sallah. Suka ce abin da yake nuhi mu yi gaugawa la'asar ta isko mu a Banu Quraiza, mun yi gaugawar ba mu kai ba, la'asar ta yi, mu tsaya mu yi sallah. Waɗansu suka ce ina, zahiriya kawai, ya ce a Banu Quraiza kuma can a can za a yi. Kaga me maganar annabi ce suka samu saɓanin fahimtar ta. Da suka zo wajen annabi, waɗancan da suka yi sallah a baya, annabi bai aibata su, bai ƙyale su, saboda matsala ce tana ɗaukar ijtihadi. Wanda suka zo nan suka yi sallah kuma annabi bai aibata su, bai ƙyale su, ya haɗa su yayi sahu guda da su yayi kayan. An fahimci wannan? Kai ma da kana cikin su da za ka yi saɓani, dan za ka iya cewa a'a, kai dai za ka yi la'asar, wani kuma ce a'a, zahiriya kawai. Wannan shi yasa wani malami ke cewa kun ga ashe aiki da zahirun nas da aiki da ijtihadi, waɗannan madaris da masu aiki da zahiriya da masu aiki da ijtihadi da kiyasi da sauransu, kowane asulin mazhabi akwai shi a sunna, kowane akwai asulin mazhabi. Sai dai zahiriyar akwai inda ba abin zahirin hadisi, saboda me? Akwai dalilin da ya kawar da zahiri. Asuli ana aiki da zahirin nas, amma ya samu dalili alladhi yanquluna min az-zahir wa 'an az-zahir ila ghayri az-zahir, to nan za mu yi aiki da shi. Wannan kun ga abun Abun damuwar shi ne Ibn Hazm a fiqh yake zahiriya, amma a aqida bai zahiriya, a aqida tawili yake. Shi yasa malamai suke cewa ya laita ku kana zahiriya fil aqida, ina ma dai a ce ya kasance dan zahiriya a aqida. Wanda kun ga shi Ibn Hazm mutum ne wanda harshe shi yana da zafi. Idan kai dan malikiya ne, in ka taba shi to Imam Malik zai shako, ba wai kai ba, Malik ma zai shako. Idan kai dan Hanafiya ne, in ka taba shi ba wai kai ba da ke gaban shi, har Abu Hanifa ba zai zauna lafiya ba. Shi yasa galibi malamai sukan ce in dai ba ɗalibin da ya samu tarbiyya ba gaban malamai kuma ya yi zurfi a karatu, to kada ya rinka karanta littafin Ibn Hazm. Wallahi na taɓa haɗuwa da wani samari wanda ɗan zahiriya ne. Kun sa a Mauritani akwai bakaya min zahiriya har yanzu. Da muka haɗu da shi, ya ce yana so mu tattauna kan kiyasin nan da muka cika duniya da shi, kiyasi kiyasi. Na ce mishi bale. Muka fara tattauna sai da aka zo sallah azhar ana tattauna. Na ce mishi kaga ni yanzu zan yi sallah, amma bayan da asar zan ba. In ka ji kalmomin da yake yi, in nake magana ce hada jahlul murakkab, da kausa harshe. Wani lokaci in shi zahi haka dai muke dan daddannewa. An fahimta, saboda maksudin mu fahimta ne. Ya kawo hadisi, na ce da'ifi, wa ya za a fashi? Ya ce Shekul Albani. Ya ce ku duk duniya ba malamin hadisi sai Albani, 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 sauran malamin ba Albani. Ce mishi haƙuri, in ma in Albani ya yi magana ya ka adilla za a karɓa. In kana da khairul Albani wanda yake akasin maganar Albani ya ka adilla, za mu karɓa. Yanzu kawo dalilin maganganun malamanka. Ana nan na dawo bayan la'asar aka tattauna, sai can kusan magariba kan kiyasi. Ya ce min shi bai gamsu ba. To na daga cikin abin da ya ba shi wahala, bari in ba ku misali. Na ce mishi ka yadda akwai kiyasi fasid? Ya ce min eh, ya yadda akwai kiyasi da banza, dan Iblis ya kiyasi da banza. Kuma Allah ya ce fala tadribu lillahi al-amsal, kada ku buga ma Allah misali. Wannan ya nuna ba kiyasi. Na ce ka yadda da wannan? Ya ce ya yadda. Saboda Ibn Hazm da waɗannan ayoyi ke kan hujja. Sai ce to Allah ya ce walillahi al-masalul a'la. Shi wannan wani al-misalu ne. Ya ce ayat qiyasu daban, al-misalu daban. Na ce a'a, mu da kai mun yi ittifaki fala tadribu lillahi al-amsal, ka ce fala tadribu lillahi al-qiyas. Nan kuma an ce walillahi al-masalul a'la. To sai ka ce kuma yanzu al-misalu ba shi ba ne al-qiyas. Na ce mu ɗauki kamus ma'ajin na luga, za ka suna fassara al-qiyasu da al-misal. Ya ce min to nan ya shi ya gamsu. Ya ce gidan ga da kuwa al-qiyasu su. Na ce min sannan a zamanin annabi an yi kiyasi, an yi ijtihadi, kuma annabi ya yi. Na ce misali guda, hadisin Ammar ibn Yasir ya wuce gare ba wanda da janaba ta kama shi, ba wallahi kamata ai ba, da janaba ta kama shi ba wanka ya kamata ai ba, da ruwa, da babu ruwa sai yayi kiyasin ruwa, yayi kiyasin ƙasa da mai da ruwa, shine sai kwanta yayi birki da doriya, yayi birgima a ƙasa. Mi yayi a nan? Kiyasi ijtihadi. Nace da ya zo gaba annabi, annabi ya ce ba kiyasi. Yace ya annabi ya mishi inkari. Nace a'a, natijar kiyasin annabi ya inkari shine cewa ba birgima ya kamata yi ba, ƙasar buga ta ne kamata ya shawa ma hannu da fuska. Amma ijtihadin da ya annabi ya halatta shi. To bayan ya daga mun rabu, a nan bai nuna min kamar ya gamsu ba. Na ɗauka kawai bai gamsu ba. Sai ya haɗu da wani daga cikin yan uwa, sai ke cewa yanzu muka tattauna da wani. Ya ce tsakani da Allah na yadda akwai kiyasi. Ya ce kuma in ka zo ka ba shi haƙuri, na san na ɗauki ɗabi'un Ibn Hazm, na yi ta gaya mai kausasan maganganu. Ya ce amma na gode da yake bai bi ba. To bayan wannan sai ya zama to in ya zo garin yakan kamin ziyara. Wani lokaci na kan sa mai ashirta durus na malamai, wani lokaci ina ba shi ɗan shawarwari da abin da ya kamata. Abin da nake so in ce, yadda Ibn Hazm yake da zafi, to shi ma haka yake da. To kaga in mutum yana karanta irin wannan littafi, in dai ba ka samu tarbiyya gaban malamai ba, to za ka yi kuskure da yawa. Ibn Hazm har zagi yake, har zagi yake. Shi yasa so da yawa malamai suna gane wanda ya karatu gaban malamai da wanda bai karatu gaban malamai, ko da cikin maganganun ka. In In kaga mutum da natsuwa yana girmamar da malamai, yana cin gyaran su da salo na sunna, to wannan ya nuna ya samu tarbiyya wajen malamai kenan. Amma wanda bai zauna gaban malamai ya samu tarbiyya ba, kawai shi littattafai kawai ya sani, kaga shi kimar wa ya sani? Kimar littafi, amma bai san kimar mai ne malaman ba. Da haka in ba littafi take kawai bai ganin mutunci. An fahimci wannan? Da haka ɗalibai su san da wannan. Kuma a daidai wannan gaba, wallahi ina ma 'yan uwa ɗalibai ilimi da malamai masu karantarwa, ina musu nasiha. Kada ya zamanto ɗaliban ku ilimi kawai kuke ba su, ba ku ba su tarbiyya. Da ilimi da tarbiyya tare suke. Annabi biyu yayi, ya karantar da sahabbai kuma ya ba su tarbiyya. An fahimci wannan? Amma in ka baiwa ɗalibi ilimi kawai baka ba shi tarbiyya ba, to za a wayi gari yana da gaskiyar, amma rashin tarbiyyar zai sa mutane su karɓar daga gare shi. Zai zo yana yanzu dan Allah ka gaya mutum gaskiya kamata ya kai ka zage shi. Yanzu duba hayaniyar malaman Najeriya. Ka ji malami kan mimbai ya ɗura ashar sai kuma a yi kabbara. Zagi, mutum ya yi zagi irin su Bello ya wannan zagin da yake ko ɗan tasha bai yi, ɗan tasha bai wannan zagi. Na rantse muku da Allah, ga yadda ni na san tarbiyyar mutanen mu a nan, irin wannan zagin ko ɗan tasha, ko ɗan tasha in yana so ya yi shi, in dai gaban malamai ne, wallahi ba zai yi shi. Haka ne? To shi kuma a masallaci zai zo ya irin wannan zagin kuma a yi mai kabbara a cikin ɗakin Allah. Wannan ba tarbiyya ba ce. Ko ka zo kana mutum raddi, kana ce mai ɗan iska, sakare, mahaukaci, wawa, dabba, daƙiƙi, gaula, gaɓotai, dan Allah wannan zai karɓi gaskiya gare ka? In shi ya ɓace, in ya ɓace shi bar shi. Waɗanda suke mabiyan shi ba ka so shi shirya. A yanzu wanda yana shi da malamin shi, yana ganin shi ne shekul islam a wannan lokacin, ka zo ka ce wa malamin shi ɗan tasha, ka ce mai gaula, ka ce mai banko, ka ce mai wawa, ka ce mai daƙiƙi, ka ce mai ɗan tasha, zai saurare ka balle ya ji gaskiyar? Jama'a, muna da sunnar annabi. Annabi a sunnar shi yana zagi? A karantarwa annabi yana zagi? Manzo Allah ya ce laysa al-mu'min bi ta'an wala al-la'an wala al-fahish al-badhi. Amma da sunan sunna mutum yana yin wannan. Wanda wannan ba tarbiyya bace. Ya kamata wallahi a gyara wannan. Mu kwana wannan matsalar saboda mala ya ce lokaci yayi. Allah shi idan darasi daga gobe sai mu tashi akan insha Allah.
Wala ina da tambaya kan runguma hannu.
Na'am.
A misali, da muka karanta a baya na darasi, wai mutum yana iya wadu'u a kan nan da nan daban-daban yake, kuma a wani lokaci guda ne sai mutum ya
A kamar yadda muka yi wata yadda yake, in za ka yi shi tahin hannunka wannan sauran shi yana kan sauran wannan tahin hannu da sauran kara hannunka, haka ake wani. Yau ba a wata haka, kuskure, sai dai sauran hannunka yana a haka. In kuma tabbu ne kawai nan ne za ka yi. An fahimta? Wannan yana cewa har tasihu salatu tasbih, har ya halatta a yi sallar salatu tasbih, kuma har ta inganta ko ba ta inganta ba? Salatu tasbih fil haqiqa malamai suna da saɓani akan ta. Salatu tasbih malamai suna da saɓani akan ta. Akwai hadisan da malamai sun maganganu da yawa. A Sheikh Al-Albani a cikin Mu'asiru yana daga cikin malamai suke ganin salatu tasbih ta inganta. An fahimta? Wadansu daga cikin malamai hatta mu'asiru, irin su Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, irin su Sheikh Al-Fawzan da makamantansu, da ma wadansu daga cikin malaman hadisi suna ganin cewa salatu tasbih ba ta inganta ba. Da haka har yanzu dai matsalar khilafiyya ce. In ka gamsu cewa hadisan salatu tasbih sun inganta, za ka yi salatu tasbih. An fahimta? In a wajen ka binciken ka ya nuna ma ba su inganta ba, ba za ka yi salatu tasbih. An fahimta? Waɗansu sun ce ai koda sau guda ne, ni ma na taɓa yin su guda, ban ƙara ba. An fahimta? Da haka dai khilafin yana koma ne zuwa ga sihhatul hadith. Wanda ya ingantar da hadisin, salatu tasbih ta inganta ba shi. Wanda ya ce hadisan da'ifai ne, sai ya ce salatu tasbih ba ta inganta ba. Wannan shine aljawabu bil ikhtisar. Wallahu a'lam. Ga wanda ya yadda da yake. An fahimta? Lokaci yayi a karya saboda.